Akwai hadisin da manzo ke cewa at-tu'adatu fi kulli shay. Jinkiri yana da kyau a komai. Sai manzon Allah ya ce illa fi amalil akhirah, amma banda aikin lahira. Jinkiri yana da kyau a komai. Komai ana son a samu jinkiri, kar kai garaje, ya zama kana da saifi in ya shafi duniya, amma in lahira ne fa ka zama mai garaje. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Adab, babun fi rifqi, hakanan al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, yana Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, riwayar Abu Sa'id al-Khudri, kuma hadisin ya inganta daga manzon Allah, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 4810. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jinkiri yana da kyau a komai, amma fa da aikin lahira. Ka riƙe wannan da kyau. Wato kamar karin magana ne manzon Allah ya faɗa, ka tsara rayuwarka akan haka. Jinkiri yana da kyau a komai, amma ban da lahira, saboda numfashinmu a kirge yake. Rayuwarka an riga an sa mata lokaci. Idan aikin lahira ya zo, kar kai jinkiri, baka sani ba ko damar ƙarshe ce, ka gaggauta. Amma in ya shafi duniya, kar kai garaje, ka bi a hankali. Me ya bambanta su? Malamai suna sharhin wannan hadisin suka ce zalika li anna al-umura ad-dunyawiyya la yu'lamu awaqibuha. Lamari na duniya ba a sanin ƙarshen sa a farkon shi, amma lamari na lahira ana sanin ƙarshen sa a farkon sa. Ya zama sha'anin lahira ya zama kishiya ne ga duniya. Abin misali shine al'amarin duniya, kamar misali aure kake nema, farkon ganin mace sai ka ce da Allah barin kai sadaki gidanku. Ganinta baya fassara maka yanda zama da ita zai kasance. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce akwai istikhara. Ba a ma ce ayi istikhara ba sai akan aure. Kai shawara, kai istikhara, ana dan jinkirtawa har dai to sai gaskiya ya fito game da ita. Amma idan kayi garaje sai kai nadama. Idan kayi garaje, shi sha'ani na duniya a farkon al'amarinsa ba a gane gaskiya, ba a ganewa sai an yi nisa. Shi yasa ba a son gaggawa ga al'amari na lahira, na duniya, sai dai ga al'amari na lahira kawai. Bi khilaf al-umur al-ukhrawiyya. Ita lahira Allah ya gaya mana a cikin Alqur'ani a wurare da yawa, kamar misali a Suratul Baqara aya ta 148, fastabiqul khairat, ku riƙa tsere tsere ta wajen ayyuka na alkhairi. Kaga an samu aya guda. A Suratu Ali Imran aya ta 133, wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi garaje, ku yi sauri zuwa ga neman gafaran Allah mai iko da ku da kuma gidan aljanna. Idan akwai bayani da al-Imam al-Ghazali yayi, wannan magana tana da daɗi, tana cikin littafin sa Ihya Ulumuddin. Yace Allah subhanahu wata'ala ne ya faɗa cikin Alƙur'ani a Suratul Baqara aya ta 268, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaytan yana muku wa'adin talauci, wa ya'murukum bil fahsha. Wato in kaga kana da niyyar alkhairi sai wani tunani yana sa ka jinkirta alherin, wa ke sa ka haka? Shaytan ne. Kaga wannan ayar ma tana nuna mana cewar mu gaggauta aiki na alkhairi ko da ta shafi dukiya ne. Sai ba da labarin wani malamin da ake kiransa Abul Hasan Al-Farshaqi. Abul Hasan Al-Farshaqi yana da almajiri da yake karantar da shi, cikin malamai ne magabata. To, ɗalibin nasa suna tafiya sai suka shiga maki, sai ya ce wa ɗalibin, jira ni bari shiga makewayin nan. Wuri ne aka ɗan killace shi haka, aka yi mai danga inda za ka shiga ka biya buƙata ka hito dan dai bawali. Ya ce wa ɗalibin nasa, jira ni barin zaga. Da ya zaga ya tsuguna zai yi bawali, sai ya fasa, sai ya yunkuro. Da ya yunkuro sai ce ma ɗalibin nasa, kai matso, ka ga rigar nan kama ka cire. Me ya faru malam, ba ka jira ka fito daga banɗaki? Ce a'a, maza cire tukuna. In zai annil qamisa wadfa'u ila fulan, idan ka cire rigar nan ka kai ma wani sadaka. In ji malamin. Sai ce hala safarta hatta takhruj, ba ka yin haƙuri ka fata malam sai ka fito daga bakewayi an samu wata rigan kasa. Sai ce la, yanzu tunani ya zo min in yi kyautar rigan nan ga wannan mutumin, to ina tsoron kafin in fito daga banɗaki shedan yana iya sa in fasa. To.
To yanzu da nake tunanin ban baka cire rigan nan ka kai mishi. Ƙarshe in na fito kuma in fara ganin ai wannan a cikin rigunan matawa ita ce fa sabuwa yanzu. Kai hanya malamin na ya haƙuri sai gaba. Kaga ya fasa. Abinda Allah yake faɗa, ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Duk tunanin da zai zo a zuciyarka cewa in na yi kaza zan talauce, daga ina ne? Daga wajen shaytan ne. Saboda haka yasa maza maza ya cire wannan riga ya ba da. Har ma malamai suna cewa ko da a wuta ne, idan ka ji an ce ‘yan wuta suna ihu, Allah ka mana tsari. Idan ka ji an ce ‘yan wuta suna ihu a cikin wuta, to abin da ke sa su yi ihu min taswifil amal. Nadama ce, ina ma da ranar kaza na yi kaza, ina ma da ranar kaza na yi kaza, nadama kawai. Kuma nadama da ba ta da amfani, saboda duk mutumin da ya mutu an gama, ba shi da sauran dama kuma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dalili yasa in kana da hali na alkhairi ka gaggauta shi.